Na gaji da me gidan duniya, a kai ka kabarinka, a je a sa ka a cikin kabari, ya ce ba alkhairi ba sharri a ciki, abinda ka zo da shi shine haka za a sa ka a cikin kabarinka, a buɗe shi, a yi decorating din shi da ababe na ban sha'awa. Daga nan kai ma a buɗe wani fayil tun daga kabarinka har zuwa aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a buɗe wannan fayil din ka rinka shawo ni'imar aljanna. Allah ka sa muna daga ciki. Bayan nan fa duka an gama kuma mu tashi gaba ga Allah, za a samu cikin aljanna, mu hau sheka shekan jifa-jifan aljanna, ƙwallon mangwaron da bai da ƙwallo, abarbar aljanna, lemun aljanna, duk wannan kayan abin da kuke kallon su, to akwai madadin su a cikin aljanna da sun yi dubin su. Kai an shiga aljanna za a yi kara'i insha Allah. Wani fa daga sallah yayi sallah yake cin nama ya more, amma malam muka shiga aljanna ba za a saurara ba. Billahi lazi, watan wani abin sha'awa naman ma zai zo maka da kanshi ba. Naman ragowa bankari, ba wani abu da ya hangin din shi haka, ba wani abu da ya capturing din shi haka, ba wani abu da aka dora shi ya zo kawai gashi. Sai ya tambaye ka a baki na, kana so ka ji na a bakin ka ko za ka tauna? Malam ga nama nan ya zo. Aran ma ya ce ya tauna dai kawai zai fi mora. Ga kaza can a bankari. Jama'a, la ilaha illallah, Allah ka samu cikin aljanna. Kai kun san wani abu kuwa? A cikin aljanna kuma muna da mata masu suna hurul ain. Wasu dankwala dankwalan mata ne malam. Idan ɗaya yayi girman kai na fa. Kuma gwabjijiya ce, sai an kai ta tsawonta ya kai tsawon Nana Hawwa. Zambaɗe ya tsawon zira'i 60. Watan kun gane matan aljanna kenan.
Na'am.
Allah jikin ƙala rawi, Allah ya gafarta masa. Ya faɗa abin da zai da nashi matan.
Na'am.
To mu dai namu sai mun je mun gani, Allah ka sa mu cikin aljanna. Shi sa duk wani wanda yake da mata, duk wata wacce take da miji, to ta ji tsoron Allah kar ta bata mijinta rai. Tana bata mai rai, mata da su riƙa cewa qatalakillah, qatalakillah, ke Allah ya wadaranki, Allah tsine miki albarka, fa inna ma huwa indaki daifun, ashi ba ko ne a gurin ya kusa ya gurin ke dawo gurin mu. Jama'a za a ga matan aljanna. Malam ga gashi har gadan baya, ba wani magana a cuci mata. A cuci mata dai. An daina cutar maza tunda sun gano matan su suke cutar kansu. Nan in ka ga mace nan ɗinta ya cika tudu, ka taba akwai kofi a ciki. Wata kuma tana so ya ta sa ludayi, sai ta sa ɗauka. Allah shi kyauta. To mata aljanna ba ƙarin gashi, ba komai, ba su bleaching, ba su komai, duk wani abu na nauyin kazanta babu su, Allah ya tattale su dan kai. Kuma matan nan na duniya su ma in sai yaƙin shiga aljanna za su shiga aljanna. In za ki shiga aljanna ba haka za a saki ba, sai an mikar da ki, an yi penalty ɗinki, an tashi kowace komada da tankwara. Ki dawo ras a saki cikin aljanna, ga ki ga mijinki a cikin aljanna. Kun yi rayuwa ta duniya cikin aljanna. Sai dai mata sukan ce to wai aljannan nan wani miji za ki gani, na ɗaya ko na biyu, ga wanda ta yi aure da ya wuce ɗaya, ko mijinta ya mutu ta aure wani. Wanda kika mutu kika bari shi zaki aura, ba wanda ya mutu ya baki ba. Za mata wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta ya rasu, aka ta kwaɗe da ta yi aure, ta ce ba ta son ta je ta yi aure ne wallahi, tana so a ce ta haɗu da baban ƴaƴanta wani, saboda yanzu ta aure ta riga shi mutuwa shine. To ai abin da kila ta manta shine a aljanna in an tashi la tasma'u fiha, duk wani abu da zai bata mare baka jin shi, duk wani abu da in ka zo zai bata mare baka jin shi, duk wani abu da zai dame ka a cikin aljanna babu shi. Kai a cikin aljanna fa akwai morewa fa. Allah yake cewa wujuhu yawma idhin na'ima li sa'iha radiya fi jannatin la tasma'u fiha fiha aynun fiha sururun wa akwabun wa namariqu wa zarabiyu. Dan Allah ku jidda Allah ya lissafa wannan ababa. Ga jibga jibga kulluka, ga katifu, ga gado duka, ga kofunan giya malam. Kai za a kwakwadi giya a cikin aljanna. Za a sha daɗi sosai a cikin aljanna. Allah ka samu cikin aljanna. Yasa Allah ke cewa innal ladzina amanu, ya ce wa amilus salihati, to wanda suka yi imani suka aikata gwar, anna lahum jannatin, suna da gidajen tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a cikin ta, kullama rizqu minha min thamaratin qalu hadha alladhi rizquna rizqa ko qalu hadha alladhi rizquna min qabl. Wa bashir allazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin. Kaza Allah ya ce ayi bushara ga wanda suke masu imani, suna da gidan aljanna mai koramu a cikin ta. Lokacin da aka musu aljanna sai sa wannan shi aka mana dazu. Kai ga ma Allah yake cewa lahum fiha azwajun mutahhara. Allah ce suna da mata tsarkaka, ba su jinin al'ada, ba su ba da yawu, ba su majina, ba su dukkan wani abu na kazanta. Sura wallahi jama'a, duk musulmin da ya saka bai shiga aljanna ba yayi asara. Kuma wallahi annabi yake faɗa a cikin hadisi ingantacce sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duka al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suka ce fa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce wanda duk ya mun da'a dan aljanna ne shi, wanda duk ya saba mu dan aljanna ne shi, a dan wuta ne shi. Ya Allah ka raba mu da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Duk wanda ya saba wa Allah, manzon ya saba karanta manzon Allah yayi asara duk ingancin rayuwarsa. Allah ka sanya rayuwar ta zama koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dan duk wanda ya saba annabi kuma yayi asara. Allah ka saka mu cikin aljanna.
Amin.
Da haka jama'a matasa suna mutuwa.
Kar ka ɗauka matashi baya mutuwa. Matashi zai mutu, sai ya mutu, kuma sai an mai tambaya cikin kabari. Kuma duk wanda yake ɗa na gari to ya ƙoƙari ya amfanar da rayuwarsa. Yanzu misali jama'a, muna karantarwa islamiyya ko? Malamin islamiyya ne mu ko? Kuma kowa ne taso a islamiyya ya ga muna karantarwa ko? Don Allah, akwai abin da muka nema muka rasa kuma wannan duniyar? Akwai shi?
Babu.
Me yasa? Saboda mun yadda duk wanda ya riƙe Qur'ani sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi mafita, kuma Allah ba zai taɓa tabar da shi ba. Wallahi duk abin da nake so shi zan ci, duk abin da nake so shi zan sa. Kuma wallahi darajar wannan alqur'ani ne. Ai akwai wanda suke yaudarar kansu, ai sai su yaudari kansu. In ka tsaya kai ilimi addini, akwai malam da kai ake ba mu labarin wani ya ce ba zai ladanci ba ko? Wai ba zai ladanci ba saboda galibi ladanai talakoki ne.
Talakawa.
Wai ladanai talakawa ne. Ko da ke da hatta malintan ma tsoron da ake ji. Da matan malami ma bai sai aure mace mai kyau ba. Sai za a samu wata daga ta sai a ce ga ta malamai ce. Riga ya mai anguwar garin ku ya ci ya rage sai ya baka. Jama'a ko kun fahimta? Wallahi shi malam bai sa abu mai kyau ba. Mata annabi za a bashi. Ka je ka kalli manyan malaman ka ga sheka shekan jifa jifan da suke hawa. Kuma wallahi albarkacin Qur'ani ne. Sakamakon Alqur'ani shakal fanta ma har minista ya zama. Rigar da Kabiru Gombe yake sawa ba kowane gwamna yake sa irin ta ba.
Gaskiya ne.
Jama'a ko kun gane me nake nufi?
Kwarai da gaske.
Ka je ka ga motar Balalau, ka je ka ga convoy din da yake bin sa. Yanzu lokacin da ya zo nan za mu je ta'aziyar a ainihin Sarkin Zazzau da ya rasu. Convoy ne na motoci sheka shekan jifa-jifai yadda gwamna yake hawa. Kuma Qur'ani ya riƙe da sunnar Manzon Allah su sai aka kai da kake cewa ka riƙe Qur'ani. Wai duniya ma ba za ka an yi kayo da kanka. Za wani ɗalibi ya taɓa rera mana hankali wata rana. Ya gama mun je mun siyo tsire. Wai malam hada ku? Nace a wuya aka ce mu ci. Ai malam hada ku kaga ba za mu ci tsire ba kenan. Wai malam hada ku. To billahi lazi za mu ci tsire.
Eh, ku ci asuwaki.
Ko mu ci kaza. Wai dai da a ci asuwaki. Ba yanzu ba. Allah ya saukar da ni'imomi. Watan duk wani abu ne ni ka tambaye ni ma ka ce duk wani kayan daɗi, ce wallahi an yi kayan jin daɗi dan malami ne. Ni wallahi in ka tambaye ni abu da zan gaya ma kenan. Allah ba ta kulu sai ya ce me? A gaba kuma ya me ya ce? To yake ne muke ci mu koshi mu ci abin da muke so. Kulu mimma razaqnakum, menene ma aran ma ayan nan? Halalan tayyiba. Kaji Allah ya ce mafi kyau ma za mu ci, za mu ci. Shi ke rare na mana hankali. Sai a zuwa ki da sauransu da waye da sauransu.